Ta magana ba wani baƙon abu ba ne, amma akwai abin da ba a bari sai an ta yawan maimaita shi, kada a yi sakaci ya fita a zuciya. Wato lamari ne na tunatar da juna akan mahimmancin taimakekeniya, kowa ya kawo abin da yake iyawa don a samu a matsa daga inda ake a ce an ƙara gaba. A jiya a wajen karatu mun yi tsokaci akan abin da ya shafi wani al'amari da ya taso a cikin al'ummar mu wanda yake baƙo, kuma ka iya cewa sabo ne, duk da ana yin fitsara, amma na jiyan na daban ne. A iya tarihi ko ɗan abin da muka ji a ƙasashen musulmi dai, mun san cewa a Filato arna suna fitowa tsirara idan suka tashi yin iskanci a titi. Tun daga kafirci, ai ba wani abu ba ne dan arniya ta fito tsirara, tun da dama arniya ce. Ko ba haka ba? Haramci yana kan musulmi ne. Amma abin da zai baka mamaki, jiya ne aka samu ko shekaran jiya a jihar Kano aka fito da matan musulmi bisa titi suna rawa da kiɗa. A demokaradiyya mutum ya iskance ba abin mamaki ba ne, domin dama tsari ne na mutanen banza. Mutanen kirki ba su suka tsara tsarin ba, shi yasa tsarin ya zo ba kan gado. Mun saba gani ana yawo da mata ana fitsara, amma dai mun fi ganin alamun kamar karuwai ne da waɗanda ba su da daraja. Amma abin na jiya sai ya kai mata ne suke ɗaga ɗan kamfai, ɗan pant, suna ɗaga ɗan pant a cikin tsakiyar jihar Kano. Pant, wandon da shine sutura ta ƙarshe. Kai, idan mutum ma kunyarsa ta kai, bai iya zuwa ya siya wa matarsa pant, sai dai ya bata ta siya koko rigan nono. Amma sai ga shi jiya ana ɗaga shi kamar ba komi ba a cikin jihar Kano, wanda wannan siyasa ce mai muni. Da wannan muke kira ga shugabannin siyasa a jihar Kano, jam'iyyar da kake mai tsalle ce ko mai sauka, kowace jam'iyya kake, duk wanda yake babba a jihar Kano wannan magana ta shafe shi. A hankali a hankali 'yan siyasa suna lalata al'ummanmu, suna raba su da addini. Dama menene iya mace? Ai kunya ne. Annabi ya ce alhaya'u minal imani, alhaya'u kulluhu khairun, alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Daga inda aka jarrada mace daga kunya, ai ba mace. Mace ce fa za a tambaye ta kina son wane, aure za a yi na sunna, amma saboda kunya sai dai ta kasa da kai. Amma yau ta fito tana ɗaga ɗan kamfai. Kowa ake wa izgili ba shine matsalar mu ba, a'a, halin da matan mu suka kai. Ashe matan musulmi idan muka yi shiru wata rana suna iya yin na yadda matan arna suka yi, su ma su fito tsirara idan an ɓata musu rai. Kaga kenan a hankali, kamar yadda annabi ya ce, da sannu za ku lalace ku bi hanyar waɗanda suka zo kafin ku. Aka ce ya Rasulullah, kana nufin al-yahudu wan nasara? Annabi ya ce wa man gairuhum, in ba su ba wa nake nufi? Su ne za ku lalace ku zama su. Kaga ko abun an kama hanya. To shi yasa muke so a taro matsalar. Da wannan muke kira ga manya-manyan gidajen siyasa na Kano. Mun san kowane ɗan siyasa yana da yaransa, kowane gida na siyasa na Kano. Ku sani jihar Kano ita ce jiha mafi yawan musulmi. Jihar Kano ita ce jihar da muke ganin tana da yawan malamai da kuma yin riko da addini, da take da tarihi mai ƙarfin gaske na addini, kuma jiha ce mai girma da muke alfahari da ita. To amma mafi yawan fitsara irin wannan sai ta bullo daga jihar Kano. Babu ko shakka duk wanda yake ɗan siyasa a jihar Kano muna kira gare shi, ba sai mun ta kama suna ba. In aka ce manyan 'yan siyasar jihar Kano, ai duk an san su gaba ɗayansu. Kowa yana da hannu cikin wannan sha'ani, kowa yana da irin tasa gudunmuwa. Idan za a yi siyasa a yi mai tsafta, a kiyayi isgili. Idan aka yi wa Allah isgili fa, to fa Allah idan ya jiyo gare mu abin ba zai daɗi ba. Allah ya ba da iko a gyara. Abu na biyu, kira ne gare mu gaba ɗaya musulmi. Mun dai ga halin da ake ciki a Najeriya. Ko dai mu tashi tsaye gaba ɗaya mu, matasanmu da dattawanmu, mu tashi tsaye don ganin mun ceto ƙasanmu, ko ka ce mu ƙwato ƙasarmu ta dawo hannunmu.
Idan ba mu tashi tsaye ba, to za a tada mu tsaye. Ko dai mu tashi tsaye ko a tada mu tsaye, amma cikin biyu za a yi ɗaya. Ko ka ce ma an riga an tashe mu a tsaye. To kaji, na san wannan magana tun da ina yi ne da yaren da kowa ya gane abin da nake faɗi, na san an fahimta. Lallai mu tashi tsaye. Lokaci ya wuce da za ka tsaya zargin wane yana zargin ka. Wannan matsala da ake ciki yau, babu wanda za ka zarga, ai wane kai ne ka zaɓa ko kai ne baka zaɓa ba ko ku ne. A'a, kowa yana ciki. Ina mafita? Najeriya, ina mafita? Jinin al'ummarmu da yake kwarara fiye da jinin dabbobi, ina mafita? A ci gaba a haka? Bahaushe ya ce zara baya barin dami, zara baya barin dami. Idan aka ci gaba da kashe mutum 200 a kuskure, ya kuskure ne, a dai ƙaryar da ta bayyana, can a je a samu a kashe 50, can a kashe 20, 10 ma ko maganar baka ji. Dan an kashe mutum 10, wannan is normal. A kashe mutum 10 yanzu a arewa wani abu ne ya zama normal ne ma, ba ma matsala ce ba. A ce ai yau 10 kaɗai aka kashe, wai yau 10 kaɗai aka kashe, gobe kuma a sake kashe 20, jibi a kashe 50. Haka dai muke jin labari kusan kullum, haka abin yake zuwa. Allah ya ba mu ikon tashi tsaye kafin a tashe mu tsaye. Abu na ƙarshe, mu sani wannan musuluncin addini ne na Allah, ba na wasu malamai ko wasu mutane ba. Ko da ni ko ba ni, Allah zai taimaki addinin. Ko da kai ko ba kai, Allah zai taimaki addinin. Haka alfarma ce Allah ya yi mana mu zama muna cikin waɗanda za a yi musuluncin nan da su. Alfarma ce. Don haka mu karɓi wannan alfarma, mu tsaya addinin nan na Allah, abin da ya dace mu yi a kansa mu yi. Idan ba haka ba, kamar yadda Allah ya ce, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Idan kuka ba addinin nan baya, kuka ƙi yin abin da ya dace, Allah zai canja wasu mutane ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, ba za su zama irin ku ba. Idan kuka ki tsayawa a kwaci ƙasar nan, a taimaki al'umman nan, to Allah zai taimakon da kansa, zai kawo waɗanda suka dace su yi aikin, kuko ya yi watsi da ku. Allah muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Kamar yadda bayani ya gabata, huɗuba tana magana ne akan taimakekeniya, mu haɗu, mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi domin abu biyu: domin addini kuma domin ƙasanmu. Abubuwa biyun nan ba sa rabuwa. Ba yadda za ka ce yau, kamar yadda wasu ke faɗa, sai mutum ya ce wai shi ba ruwan shi da siyasa. Akwai ruwanka mana. Ba ka ganin kullum ana cire ma kuɗi a banki? Ba tsarin siyasar ƙasar ku ya kawo haka ba? Ba ka ganin nawa kake siyan mai? Ka ce ba ruwanka da siyasa? Ko ka ce da ruwanka, ko ka ce ba ruwanka, siyasa sai ta shafe ka, domin shugabanci ne. Yana daga cikin kurakuran da muke yi, mu ce ba ruwanmu ciki, ai mutanen banza ne suke yi. Don haka in aka ƙyale mutanen banza, aiko suna gasa mana aya a hannu, suna ɗanɗana mana ukuba. Don haka mutanen kirki dole sai kun shiga ciki, sai kun je an yi da ku, sai kun tsaya. Al'umman mu fa katin zaɓe ba ta iya haƙuri ta yi. Idan muka je filin firamare muka ga an cika, sai mutum ya ce shi yaushe zai samu, don haka sai ya koma gida abinsa. Sai a wayi gari ba mu da kati. Shi yasa kaga ko nan Abuja ana da ciyaman shida, muna da ƙwara ɗaya. Ba yawa aka fi mu ba, a'a, ba ma yin abin da ya kamata ne. Kuma in kana son gane wannan magana da nake yi, ka tsaya bakin masallaci, a cikin mutum 100 ba 10 mai katin zaɓe. A cikin mu mutum 100, 10 mai katin zaɓe babu. Amma muna da al'umma da yawa, ba kaɗan ba, amma ba da gaske muke yi ba. Kowa yana ganin ba aikinsa ba ne. Tana ce wai malamai sun fito takara. Shigan malamai masu wa'azi siyasa wani abu ne na ɓata lokaci. In ban da lalura ba a samu masu yi ba, mi malami zai da siyasa? Ba a samu masu yi ba ne. Malamin addini ya koma yana yawo yana PDP, yana APC. Haba malam, haba malam. In ka ga haka, al'umma ce ta lalacen da ta kasa fitar da waɗanda za su fitar da kitse a wuta, ya sa malamin ya ga to bari ya je da kansa.
Tunda ɗan aike bai kai ba, amma in banda haka malami a masallaci aikinsa ma ya ishe shi. Wannan ita ce gaskiya. Amma idan al'umma sun kasa, sai malaman su tsaya takara. To kaji, kawai ka ji labarin nima na fito takara, kawai za a ba da sallar Juma'a ce na je campaign. Ko ba shine abin da zai faru ba? A to yanzu ka hango jihar Gombe, malamin addini ne ke yawo ko ina a bashi ƙuri'a ko ina. Ka duba jihar Zamfara, malamin addini ne ke yawo yana yawon takara. Haka nan kuma shugaban majalisar malamai guda a jihar Yobe shine fito takara. Abu ne mai kyau, amma in kana da almajirinka wanda bai ma da rigan malintar kuma zai yi abin da ya dace, me zai kai ka? To amma tun da an kasa, malaman kawai su zo su. Amma dai ba za a bar ƙasa ta lalace ba, don yanzu Najeriya tana gab da rushewa, Najeriya tana gab da watsewa, gab take da watsewa, saboda duk inda za a kai an kai. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Muna gode wa Allah ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar Ubangiji. Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi kuwa ba mai iya kimtsa shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne. Muna roƙon Allah ya daɗin tsira ga manzanmu Annabi Muhammad da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bagiransu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah da gaske. Kar mu bari mutuwa ta zo kan mu fa face muna makalkale da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, shi mutum ya sani yana buƙatar wanda zai masa noma. Bai yiwuwa duka mu zama manoma, kuma bai yiwuwa a ce ba mu da manoma. A'a, ina buƙatar manomi don in ci abinci. Mutum na buƙatar wanda zai masa girbi, wali man yasna'ul alat. Muna buƙatar wanda zai zauna ya ƙirƙiro mana na'urori, kamar wannan na'ura ta magana, kamar na'urar sadarwa, kamar na'ura ta yaƙi da sauransu. Dole sai wani ya ba da lokacinsa, ya yi tunani, ya ƙirƙiro don saura su amfana. Dole ne, haka Allah ya duniya. Idan ka yi noma, kana buƙatar mai saye. In kana kasuwanci, kana buƙatar wanda zai sayi kayanka. Kai ma kana buƙatar wa za ka siyar mawa. Kamar yadda Bafulatani yakan ɗauki saniyarsa ya siyar a kasuwa, ya sai kayan abinci da manomi ya noma. Lokacin iyayenmu suna zaune lafiya kafin Amerika ta tsomo ƙafa. E ƙwarai kuwa, Bafulatani ba ruwansa, sai dai ya ɗauko saniya ya sayar, ya sai abin da yake buƙata, ya koma ruga yana harkarsa lafiya lafiya. Amma daga baya aka ce wannan maƙiyinka ne, ga bindiga, harbe shi. Kai malam, wato arne, arne bala'i ne. Yawwa, in na ce arne gaba ɗaya kenan kawai, dukkansu nake nufi. Suka duba, suka kalla ta ina za su yanka mu, su tabbatar mun tarwatse, mun watse. Aiko lallai sun yi nasara da zuwa da wani mataki. Yanzu abin da ya rage inda ba a gaba sai cikin birni, amma ƙauye tsakanin Bafulatani da Bahaushe lamarin ya ɓaci, ya ɓaci. Kuma da gangan aka ƙirƙiro wannan fitinar da manufa, kuma ana ƙoƙarin a ɗinke ɓarakar. Shi kuma wani yana ce ai ƙabilanci ne ake yi. Don haka abin da wani yake so, ka ba da umarni a kan mimbari ka ce duk inda aka ga Bafulatani a kwale shi, wai wannan shine daidai, in ji mahaukata. Eh, kuma masu wannan ɓarnar ba su kai kaso 10% ba cikin masu laifin. Illa dai ɗan kuka kullum shi ke jama uwa ta jifa. Amma ai masu yin laifin ba su kai kaso 10 ba bisa ɗari, ba su kai ba. To kaji, wani ma ya fito rediyo ko ka ce midiya ya ce a tabbata in dai ana so Najeriya a zauna lafiya, sai an tabbatar ba Bafulatani ko ɗaya. Yadda ka san goyon mahaukaciya, haka yi wannan magana, kamar goyon mahaukaciya. Ato in ka ce Bafulatani, kana nufin a share kusan jihar Gombe, a share kusan jihar Adamawa, a zo Bauchi nan ma a share. Duk inda ka je, ina ne ba Bafulatani? Har Nijar, har Mali, har Togo, har Sudan, ba inda ba Bafulatani. Bafulatani kabila ce da baka iya kawo ƙarshen su. Haka nan Bahaushe, har Makka da Madina akwai Bahaushe. Kenan ba na iya kau da wani.
Ya za a yi mu yi sulhu? Mai Allah ya gaya mana: wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Wai ga doka Allah a gefe, wani kuma ya fito yana bada tashi. Wato a aje ta Allah da ya ce a yi sulhu, a gyara tsakani, a ɗinke baraka, a aje ta Allah, kai a ɗauka tawakka da rana tsaka kawai a kama wata ƙabila da kisa sai ta ƙare. Wani in ya magana yadda ka san goyon mahaukaciya. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan fatawar taka ba ta aiki in dai ana aiki da ilimi, tun daga abin da Allah ya ce. Sai ya ce wa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, idan aka yi aka yi, ɓangare ɗaya ya bari ya ki bari, sai ka ce faqatilul lati tabghi, sai a taro a yaƙi wanda ya ki barin faɗan, hatta tafi'a ila amrillah. Har yanzu dai ƙofa buɗe take, sai ya tuba ya dawo zuwa ga umarnin Allah. Fa in fa'at, in ya dawo, Allah ce in sun dawo, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, saboda inna Allah yuhibbul muqsitin. Wannan alqur'anin fa ba littafin karantawa bane in ka buɗe shago. Allah bai sauke Qur'ani dan ka buɗe shago ka kira alaramomi su karanta maka ba, ko in ka yi sabon gida. Littafi ne na karatu da aiki. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Mu dawo aiki da Qur'ani in muna so mu zauna lafiya. Ɗan uwa, mutum ya zo da wani hali daga cikin halaye na alkhairi wanda Allah ya umarni a yi, da mutane su taimaka wa juna, ta'awunun nasu fi ma bainahum alal birri wat taqwa, amma taimakon akan bin Allah da jin tsoron Allah. Umarni ne na Allah, ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, yi taimakekeniya alal birri wat taqwa, akan aikin alheri da jin tsoron Allah. In aka ce albirru, duk wani aiki na alkhairi, duk wani aiki na alheri in ya taso a ganka a wurin, ka shiga ciki, je ka a yi da kai. A ƙarƙashin wannan, babban malamin musulunci fa, a Sheikh Jabirul Jazairi, a cikin littafinsa Minhajul Muslim, Minhajul Muslim, sai da ya kulla babi a mas'ala ta fiqihu, yake cewa allaqitu, ya magana kan allaqitu, tsintaccen yaro, ba wai ma maraya kaɗai ba, tsintaccen yaro. Yace me ake nufi da tsintaccen yaro? Yace tiflun yujadu manbuzan fi makanin ma la yu'rafu lahu nasabun wala yad'ihi ahad. Yaro ne da aka gan shi yashe a wata bola ko a wani wuri, la yu'rafu lahu nasabun, ba a san dan wane ne ba, wala yad'ihi ahad, ba kuma wanda ya ce dan shi ne, kawai an dai tsince shi cikin kwando an yadda shi. Menene hukuncin wannan yaron da aka tsinta? A zage shi, a naɗa mai suna shege? Ya ce a'a. Abu na farko shine yajibu akhdhuhu wa tarbiyatu, dole a ɗauki yaron nan da aka tsinta kuma a yi mashi tarbiyya, saboda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. In wujida laqitu fi biladin islamiyya, in an tsinci yaron a unguwan musulmi, fa huwa muslimun, kawai musulmi ne, walau kana biha ghairul muslimin, ko da akwai waɗanda ba musulmai ba, yaron kawai musulmi ne. In wujida ma'al laqiti malun, sadda aka tsinci yaron, in an tsinci wasu nerori ko daloli tare da shi, unfika alaihi minhu, sai a ciyar da shi da wannan kuɗin. Wa illa, in ba haka ba, fa nafaqatuhu li baiti malil muslimin, sai a ciyar da shi kuɗin baitul mali na masallaci kenan in kun tara, in ba ku tara ba kuma kawai a san yadda za a yi. Ko ba haka ba? Ya kawo magana in ma ya mutuwa zai gaje shi. Wai al'umman musulmi, ga ilimi a littafai, ga karatu kwance, maimakon mu yi ilimi musamman ya addini. Yanzu idan yaron da aka tsinta a bola, wannan shine gatan da musulunci ya mai, ina ga yaron da muna zaune da iyayensa ya zo ya rasu, iyayen suka rasu? Ashe mu addinin mu, yaro ko mahaifinsa ya rasu sai dai ya ji raɗaɗin mutuwa, amma ba abin da zai canja wajen rigar sawa, wajen abinci da komi da komi, saboda addini ne na ta'awun, na taimakekeniya. To amma sai muka aje taimakekeniya a gefe, kowa yana neman sa'ar kowa. Jiya jiya fa, ba a daɗe ba, jiya jiya sadda aka yi Boko Haram, idan mutum yana kishi da abokin shagonsa, ga shago na ga shagonka, ka fi ni ciniki, sai in je in gaya wa hukuma cewa kai dan Boko Haram ne. Da yake ƙasa ce da ake da jahilci, ba a bincike na kwakwaf, sai kawai a zo a tafi da wannan mutumin, kafin ku bi an kashe. Ba haka mutane suka ta kashe, mutum ya kashe makwabcinsa, wani ya kashe makwabcin shagonsa. Duka za mu taru gaban Allah. Eh, za a gane waye dan Boko Haram din, amma a gaban Allah. Allah ka gyara zuciyarmu.
To babu ko shakka, taimakekeniya abu ne wanda yana da tasiri mai girma wajen gina goben al'umma. Ta'awun siffa ce ta mumine na gaskiya fa. Allah ya ce mumine maza da mata masoya juna ne, suna umarni ne da kyakkyawan aiki, suna hani daga mummuna, suna tsaida da sallah, su ba da zakka, su yi wa Allah da manzo da'a. Idan haka kuke, ula'ika sayarhamuhumullah, waɗannan su ne Allah zai ji kansu. Allah ka ji kanmu. Taimakekeniya wata farilla ce wadda shari'a ta zo da ita. Dole ina buƙatar taimakonka, ban iya rayuwa ni kadai, kai ma kana buƙatar taimakona. Wata sunna ce da Allah ya sa a bayan ƙasa. Dole muna buƙatar maƙeri. Da wani abu ya taso, sai ka ji an ce, "Ina maƙeri? Me ya faru?" A ce wane ya ƙone, ya swale da wuta, a kai shi gidan maƙera, suke da magani, sai kuma su ɗauki magani su zuba masa. Idan wani abu ya taso, a ce ku kai shi gidan masunta, su ma amfaninsu ya taso. Idan wani abu ya zo, a ce ku kai shi kaza, ku kai shi kaza. Mutum ya karye, a ce a kai shi wurin masu gyara. Ba haka ba ne? Ko da Turawa suka zo, mu sun same mu da ilimi. Maƙera akwai, majema akwai, mahauta, ba abin da ba mu da shi na ilimi. Muna da sarki, muna da alƙali, muna da kotu, muna da total abin nan, complete system of governance. Ko da Turawa suka zo, Inyamurai ne jahilai, amma alamu muna da ilimi. Su aka samu ba wando. Wato ba haka ba ne? Shi tarihi ai bai da tausayi. Ai mutum kawai ji labarin an samu babansa ba wando, kawai haƙuri, ba wandon kawai aka samai. Wato ba yi ba ne? Wato ba shikenan ba. Amma mu an same mu da hada babban riga, hada alƙali gare mu, hada kotu, hada tsari, hada abin nan wajen kulle mutane, me yake, prison, ba abin da ba mu da shi. Daga baya aka yaƙe mu, aka cusa mana fitina ta sama daban, ta ƙasa daban. Daga cikin taimakekeniyan da za mu yi, akwai taimakekeniya na koyar da ladubba da halayen ƙwarai da wayewa, sakafa kenan, civilization. Mutum ya kawo wani abu. To kaji, shi yasa ma muke da masaka, masaka don muna sa sutura. Masaka ana saƙa, mahauta suna nasu, maƙera suna nasu, majema suna nasu. Kenan wal aishu ma kulli insani, ka iya rayuwa da kowane irin mutum, ka'inan mankana, koya yake, ka iya rayuwa da shi tahta saqafin wahidin, a ƙarƙashin ainihin inuwa guda. Domin Allah ya kawo wata aya cikin Suratul Nisa'i, aya ta 36. Malamai suna ma wannan aya take, ita ce ayatul huquqil ashara. Ayatul huquqil ashara, ayar da ke magana kan haƙoƙi guda 10. Ana tsare su, duniya za ta zauna lafiya. Ana tsallake guda ɗaya, duniya za ta burkuce, mutane su kasa gane kansu. Ayar babu wani haƙƙi guda ɗaya da babu a ciki. Haƙoƙan nan guda 10, haka Allah ya jero, ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah shi kadai, kada haɗa shi da kowa, banda shehunnai, banda kabari, banda duk abin da ka sani. Wannan haƙƙi ne na farko, shine haƙƙin Allah, wala tushriku bihi shay'a. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Haƙƙin iyaye shine na biyu, a kyautata wa iyaye, a kula da su. Sai Allah ya ce wa bidhil qurba, da ƴan uwanka dangi, wal yatama, da wanda suke marayu, wal jari dhil qurba, da makwabcinka ɗan uwanka, wal jaril junubi, da makwabcinka amma ba ɗan uwanka ba ne na jini, wa sahibi bil jambi, da abokin tafiya, wa ibn sabili, da ɗan tafarki. Haka dai har zuwa ƙarshe. Wannan haƙoƙi da za a tsare su, za a zauna lafiya. To a yau ka ce mun rena Allah. Magana ba daɗi, amma haka take. Kaji iyaye ko ai ba magana. Kwanan nan wani yaro na gana walle walle, wai ya kai uwar shi kotu. Eh, ya kai uwar shi kotu. A to ba ana koyar da haƙƙin ɗan adam ba? Yawwa, sanda zai zo duniya, inda ta matse ɗan banza, ai da bai zo ya kai ta kotun ba. Ko ba haka ba? Ta sai da rayuwarta ta buɗe, ya fito da ya ɗan menene, gaɓoɓinsa sun yi ƙarfi, ana zuga shi ya kai ta kotu. Ta mai laifi. Wai yaro ne yake ganin laifin ubansa, yaro yake ganin laifin uwarsa. Ya za mu zauna lafiya? Ba za mu ga fitintunu ba.
In banda dai ba da na iya addini ne da wallahi sai in ce a koma durƙuso. Idan mutum ya ga ubansa ya durƙusa, sai uban ya wuce miƙe. To amma tun da dai yan Izala ko riga kun kau da wannan, shikenan ya kauce. Amma wallahi da sai mu dawo da shi. Ato yaro ya yi tsawo, ya ga gemunsa ya fi na ubansa, yana ganin daidai yake da ubansa. Duk abin da ake yi kenan, an kau da discipline a secondary school, ba discipline. Wanda mu lokacin ma akwai discipline kuma muna aiki, kuma abin ya taimake mu. Idan al'umma ba discipline, me ya bambance su da dabbobi? Babu, babu. Discipline abu ne mai kyau. To kaji, to amma ina mu da Allah ya taimake mu muka yi makaranta cikin NDA, cikin sojoji, mun riga mun saba da wannan abubuwan kawai. Har gobe ni ba wani tsari da ya min irin tsarin soja. Ni ba abin da ke ban sha'awa irin mutum ya ƙi jin magana a casa shi, a gyara shi. Ni wannan abu yana burge ni. To kaji, kuma inda za ka gane shegantaka ce, idan ɗan Najeriya ya je Saudiya sai ga yana bin doka. Da ɗan Najeriya ya tsallaka Nijar sai ka ga ya dawo kamar ruwa ya ci shi. Amma yana tsomo kafa ya wuce wa'annan masu aikin boda, sai ya dawo lalataccen nan na jiya. To kaji, ƙasar nan fa saboda lalacewa yau ta kai shari'a iya kuɗinka iya shagalinka. Shari'a in ta kama ka da mutum, iya kuɗinka iya shagalinka, haka ƙasar nan ta koma. Eh, to kaji, mutum kawai wai ana zargin sa ne a kotu, sai kullum a ce wai an kai shi remand daga satar kaza. Mun san satar kaza laifi ne, amma alƙali ya kasa yanke hukuncin satar kaza, sai a ta mai da mutum, a ce ku mai da shi, a dawo da shi 9 ga watan 9 kwal, shikenan yana can yana ajiye sai 9 ga watan 9. Iyalansa na cin abinci, yan uwansa ya suke ciki, ya matarsa take, shi yana nan da matarsa, amma wancan sai 9 ga watan 9. In ya dawo a ce yau alƙali bai nan, an daga ƙarar sai 9 ga watan 12. Yadda kuke azabtar da mutane, haka Allah zai wulaƙanta ku, ba ku sani ba ne. Wato ba gaskiya ba ce. Yawwa, ko ni ma ka ce aje a kai ni sai 9 ga watan 9, aikin banza kai, ai ba kai na ka fara ba. Yawwa, daga cikin taimakekeniya da zai taimake mu akwai gyara halaye da ɗabi'u na mutane da ainihin wayar da kansu a iya zama wuri ɗaya. To kaji, shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Wannan hadisi muna nema mu mai da shi kamar karatun jarida. Kowane yaro ka tambaya ya haddace wannan hadisi, kowace mata ta haddace, amma ina matsalar take? Wa yake aiki da shi? Wa yake aiki da shi? Kuma maganar Annabi wahayi ce, alwahayu thani, don wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Kaji, daga ciki akwai ta'awunun ilmiyun, taimakekeniya na ilimi, a fito a ba da ilimi. Eh, kowa ya taimaka da abin da Allah ya hore masa na sani da ƙwarewa. Duk da Najeriya ko kana da ilimin, to ƙarshe sai dai ka mutu da abinka. A baka dama ka ba da iliminka ma matsala ce. Najeriya ce kaɗai za a samu wani yana da baiwa, ya ƙirƙiro wani abu na ilimi, maimakon a rungume shi a amfana, sai a birna labarinsa gaba ɗaya, ba ka sake ji. Wanda kaɗai ake yaɗa iliminsa a Najeriya sai ɗan ta'adda. Yawwa, a Najeriya ne ɗan sanda zai kama ɗan ta'adda sai ce, "Nuna min yadda kake kwance bindiga," kuma ana ɗauka shi bidiyo, sai ya kwance bindiga tas, kuma ya sake ɗaure ta, kuma ya harba. Kaga da shi kaɗai ya iya, amma yanzu dubun dubata sun koya. Najeriya gidan daɗi. Eh, to kaji irin wannan ilimin wanda yake na banza, tun da dai ɗan ta'adda ne kawai, ga ɗan ta'adda an kama, za a mai hukunci, amma a sa ya kunce bindiga gaban mutane, kuma ya sake ɗaure ta gaban mutane, har ma ya gwada a gani. Dama wani yana nema ya koya, yanzu bai san yadda ake ba, ya riga ya gani. Kaji, eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka nan ilimi kowa ya kawo nashi. Muna iya gano wannan abin da ya faru tsakanin Annabi Sulaiman da wannan tsuntsu alhuda-huda, wanda Annabi Sulaiman ya neme shi ya rasa, ya yi alkawari cewa lallai sai ya yanka shi, sai ya azabtar da shi, ko ya zo da hujja gamsassa. Aiko ba a daɗe ba sai ga alhuda-huda. Alhuda-huda, ya aka yi muka neme ka muka rasa?
Ya ce dalili ya sa na fita ran gadi, ya kai annabin Allah. Yanzu ma ina dawowa daga garin Saba'a, na zo maka da labari na tabbas. Ashe ka zo da labari ma da zai amfanar na ilimi, shi ma wani abu ne. Na zo maka da labari na tabbas, na je wani gari na tadda mace ce ma sarkin garin. Barna ta farko kenan. Na biyu, bayan mace ce ke shugabanci a garin ma, ba su ma san Allah ba, rana suke bauta. To ya kamata a kai taimakon tauhidi wannan gari. Kaga yawon alhuda-huda ya yi kyau kuma ya ba da amfani. Nan ne Annabi Suleiman, tunda an gaya mai walaha arshun azim, tana da wani gadon sarauta na a faɗa, duk sarakuna ba mai iya gadon, ba mai irin gadon. Annabi Suleiman ya ce man ya atini bi arshiha qabala an ya atuni muslimi. Ina son kafin su zo min suna masu miƙa wuya, a samu wani ya ɗauko gadon a kawo shi nan, ta zo ta tadda gadon ya riga ta zo. Qala ifritu min aljinni, wani aljani ifritu ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, kafin a tashi daga zaman fada safa zuwa yamma na kawo ma gadon. Wa qala allazi indahu ilmu min alkitabi, wani da yake da ilimin littafi yana gefe, shi kuma ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ni ina iya zuwa da shi kafin ka kyafta ido na kawo shi. Nan take yanzu matsala ce ta taso ta ilimi za a yi. Wannan ya ce iya iliminsa zai iya kawo abin zuwa yamma, wani ya ce ni ko kafin a kyafta ido na kawo, kuma aka kawo gadon. Ashe kenan duk abin da ya taso ana buƙatar ilimin muka na mutane. Najeriya ne kadai injiniyoyi idan suka yi ritaya sai dai su koma masallaci su zama 'yan kwamiti. Ƙasar ba ta ba su aiki. Maimakon a ce ana taron injiniyoyi yau, tsoffin injiniyoyi da suka yi ritaya za su ba mu shawara a ilmance ya za a yi a maganin kaza. Tsoffin sojoji in suka yi ritaya a Najeriya, kai mu fa saboda siyasa sai a yi wa mutum 40 ritaya don kawai a kore su a gidan soja a naɗa wani. Wannan siyasa tur da ita, siyasar banza ce ba ta arziki ba. An kashe kuɗi maƙudai, an karantar da mutum tun yana ƙaramin soja har ya zama babban soja, ya samu ilimi ya kai inda zai amfani ƙasa. Sai a ce ana so a naɗa Mr. C, sai a kori Mr. A da Mr. B, sai an ɗauko wancan da ake so saboda siyasar banza. Kuma a haka ba za a ci nasara ba. Kuma idan an faɗa a ce an tsoma baki, an tsoma bakin. Ai ƙasar ba kai kaɗai ba ce, ni ma ina cikinta. Ko ƙasar ka ce kai kaɗai? Wai mutum kana magana kan ƙasar ka yana nema ya maka wani abun nan. Ba ƙasar mu bace mu? Idan al'amura suka lalace ba muna ciki ba? Nan Afirka, ƙasar Rwanda, nan Afirka, karkace an je nesa. Dan uwa Malam Abdul Muttalib Dakta yana faɗa mana wannan, ya ce mun yi ƙoƙarin mu sai data, wanda muka je wurin shi ya ce ba sai kun sai data ba a ƙasar nan, za a buɗe muku wifi wanda gwamnati ta bayar, duk mai so ya yi intanet gwamnati ta ba shi wifi. Sannan kuɗinsu daidai ƙarfin kuɗinsu daidai ƙarfin Najeriya, kuɗin Najeriya. Malamin makaranta na firamare yana ɗaukan sama da 700,000. Amma mu ko jiya ko shekaran jiya 'yan sanda suka yi zanga-zanga akan fansho, tsoffin 'yan sanda. Wani ma ya yi nadaman shiga ɗan sanda. Ba a yi ba ne? Haka aka yi. Malamin makaranta da soja da ɗan sanda da jami'in tsaro a wannan Ruwanda, idan ya je shago siyan kaya na 100,000, zai nuna kati shi malamin makaranta ne ko soja ne mai wa ƙasa hidima ko ɗan sanda, sai a saida masa 50,000. Sai a rubuta wa gwamnati, wane kaza mai kati lamba kaza ya zo ya sai kaza, mun ba shi 50% discount, gwamnati ta turo mana kuɗin mu, sai gwamnati ta tura. Afirka ke wannan. Amma mu ba an zo an tadda bashin tiriliyan 50 ba ɗaya, yanzu mun kai tiriliyan 160. Kafin shekara 8 ɗin nan su ƙare, tunda ya tabbata dai 8 ɗin za a yi, alama ta nuna haka. To kafin 8 ɗin ta ƙare sai mun kai tiriliyan 1000. Don an ka ko jiya an nemi bashin sama da biliyan 500, wai saboda za a yi aikin Sokoto zuwa abin nan zuwa Badagry. Wannan bashin da ake mu aikinmu ne ake cin bashi, kai kuma naku ka biya? Mu je zuwa sai maganin mu dai kenan. Abu ne gashi a zahiri bashi ake narkawa. In babu da kuɗi a bari, wallahi ko rayuwa kake kace zaka rayu da bashi ka shiga uku.
Ka rayu da abin da Allah ya hore maka. Eh, ai abin da Allah ta'ala ya ce ka ciyar cikin abin da Allah ya hore maka. Liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi, mawadaci ya ciyar cikin wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya takure arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, yayi iya dan abin da Allah ya hore masa. Ko sallah ce ta zo, kar ka ci bashi ka ci nama. Maye ne kai? Dole sai ka ci nama? Kada ka ci bashi ka ci nama. Ka ce wa iyalanka, Allah bai bani ba a wannan sallar, ina sa ran ta gaba Allah zai bani, kowa ya haƙuri. To amma ina, wannan bashin da ake ci masifa ce ga ƙasar nan nan gaba kaɗan. Ba daidai ba ne. Kullum magana ake ta bashi, wai an kai 'yan majalisa su yi approve. A'a, ai sun riga sun zama, mai ake cewa menene, a biya rima sha kiɗa. Kawai zuwa za a yi su sa hannu, sai ran lahira mutum ya zo ya ga hannun shi ya rattaba hannu kan haƙƙin jama'a. Ba shi ya ci kuɗin ba ma ya ci duka. Tabbas zai faru ranar tashi alƙiyama. Eh, wannan tabbas ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka duk wanda yake da wani ilimi na tsaro ya kawo gudunmuwarsa don ƙasar nan a samu ta gyaru. Daga ciki, wannan yana gwada ma mahimmancin shugaba ya sanya idanu har ya gano wane bai nan, wane bai nan. Wannan shine abin da Annabi Sulaiman ya yi. Daga ciki, yan uwa, akwai taimakekeniya na yan uwantaka na zamantakewa. Musulmi su rayu suna taimakon juna ƙaulan wa fi'lan. A yanzu mun gane waɗanda in mulki ya koma hannunsu suna gane cewa mulki ya zo hannunsu kuma suna amfana. Mu kuma shekara 8 ɗin muna yin ta ne cikin zagin juna kawai, ka zage ni ne ya rama. Abinda muke amfana kanmu kenan an ba mu shekara 8 ɗin. Eh, wannan taimakekeniya a cikin mu ba a samu. Eh, ba a samu. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga cikin abubuwan da ake so mu kiyaye akwai taimakekeniya na siyasa, na jagoranci. Idan kuka ga cikinku akwai dattawa 'yan siyasa, idan aka ce wani ɗan siyasa ne kuma baya jam'iyyar da kake so, wai sai ka ci gaba da zaginsa. Ba haka mutanenmu suke ba? Ai ɗan siyasa. A'a, wayannan 'yan siyasan ba ƙaramin taimakon mu suke ba. In ba mu da su a ciki, wulakancin da za mu gani ya fi haka idan ba mu da su a ciki. Da haka ko jam'iyya ce mai cross, ma'ana jam'iyyar kafirai, ku tura 'ya'yanku ciki su je a yi da su. Ai dole dai a yi taro da su ko kuma dole su zama 'yan jam'iyya ko wani abin za a raga maku domin su. To bare kuma jam'iyya mai alade, ai hoton aladen ne kawai, tunda ba nama aladen za a ci ba. Idan kowa ya yarda ya shiga cikin ayyuka na siyasa ana yi da mu, kowa ya shiga, za mu iya ɗaukar nauyi, za mu iya ɗaukar amana, amana ta addini, amana ta rayuka, amana ta dukiya, amana ta hankalin al'umma da nasaba al'umma. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce dukkan ku masu kiwo ne, kuma babu wanda Allah zai bari face sai ya tambaye shi akan kiwon da ya bashi. Kowa mai kiwo ne, shugaba mai kiwo ne, mata a gidanta, uba akan 'ya'yansa, kai gaba ɗayan ku masu kiwo ne, kowa sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da ya bashi. To kaji, idan ka duba sharhi na Imam al-Bukhari, sharhin Sahih al-Bukhari na Umdatul Qari, cewa in aka ce ar-ra'i shine al-hafizul mu'tamanu, mai tsarewa wanda aka amince, al-multazimu islaha ma qama alaihi, wanda yake gyara abin da ya tsayo akai dan ya gyara. Don haka wala budda min al-musharakati fil a'mali siyasiyya, dole kowa ya shiga cikin siyasa. Muna da 'yan dangwale, muna da 'yan party, muna da 'yan delegate, muna da kowa muna da shi. Ma'a ma fiha min al-mu'amarati wad dasa'is, duk da abin da ke cikin siyasa na kulle-kulle da dasisa da sharri da munafunci, ku shiga duk da haka a yi da ku munafuncin kowa ku iya. To kaji, akwai wani mutum da ya iya kulla munafunci zamanin manzon Allah. Ya kware a kulla munafunci da iya kulla hada fada. Shi kuma abin da ya kware kenan. Lokacin da aka yi wa Annabi taron dangi, ba shi ya kwaci al'umma ba? Ya ce, ya Rasulallah, na musulunta kuma ba wanda ya san na musulunta. Wace gudunmuwa kake so in bayar? Na kware wurin kulle-kulle, kawai ba ni umarni in kulla abin da zan kulla. Annabi ya ce, khazzil anna in istata'ta, je ka ba mu kariya, ka ture mana wannan bala'in iya iyawarka. Ya ce, an gama ya Rasulallah. Ya je wajen wa'ancan ya ce, to ku ne yan gari, waɗancan in sun ji wuta za su gudu, to dan kar su gudu ku ce su ba da manyan su 10 ku aji.
Idan ba haka ba, guduwa za su yi, sun ji bala'i. Dan naji suna shawarar za su gudu. Kafin su je, ya zaga ya ce za a zo karɓar manyan ku guda 10, kar ku yadda ku bada, za a yi musu kaza, za nan take haɗa bala'i, yaƙin ya watse. Amma kai munafuncinka na tarwatsa masallaci ne, kaga tir da kai. Ga wanda nashi zai iya kai shi aljanna. Ai kaga ƙarya ce yayi ko da sisa ce ko iya gulma ne ko. In kai Maradona ne a siyasa, ka zo ka kulla, ka kulla, ka kwaci al'umma ka daga bala'i, in kai dan ƙwarai ne, Maradonan gaske kenan. Amma wanda za a kulla da shi a kai al'ummarsa ƙasa, jinin su arha, lafiyar su arha, kasuwancin su arha, komi nasa a wulakance, malam, da sisa ka bace mana rana ba, haihuwar ka ba dai tafi kama da haihuwa asara. A dai cikin mu baka da rana. Yawwa, kuma wannan abin da muke faɗa dangas muke faɗan shi, dan iya gaskiya kenan. Ko ya maka daɗi ko kare maka daɗi, duka wahala ce da muke sha tare. Kasuwan mu ɗaya, farashin mu ɗaya, wahalar da muke sha tare muke sha. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga ƙarshe, manzon mu Annabi Muhammad ya ja kunnen mu akan haɗewa wuri guda. Ya ce hannun Allah, taimakon Allah yana tare da dunkulewa tare da jama'a, shaidan yana tare da wanda ya ware. To kaji, shaidan yana tare da wanda ya ware, kenan dole mu dunkule. Duk da musulmi ba su da mutum ɗaya da ya isa ya ce su yi su yi, ko ya ce su bari su bari, ba su da shi. Dama dai shugabanci guda ɗaya shine sarkin musulmi. Shi ma yanzu yaro ɗan shekara 15 ko 20 zai kafe sarkin musulmi, ya kafe shi yana mai wankin babban bargo, kuma ya kwana lafiya. Ya za a samu albarka a nan wurin? Ko a samu wani malami sarkin musulmi ya ce an ga wata, ya ce a shi sallar shi zai ko azumin shi zai? To kaji, kai ba za a bi ka ba, shi ma ba za ka bi shi ba. Ai mun shiga uku. A ce ba mu da mutum ɗaya a arewa wanda ya isa ya ce mu bari mu bari, wanda ya isa ya ce mu yi mu yi. Ka gaya min shi akwai. A cikin 'yan siyasa babu, a cikin malamai babu, a cikin sarakuna babu. Ba mu da yadda ka san marayu haka muke. Da yawa sun zama 'ya'yan agwagi, sai dai a bi su ba dai su bi ba. A to ba gaskiya ba ne? Ko ba za mu faɗa kanmu gaskiya ba? Idan kuka zama 'ya'yan agwagi, wace nasara za ku samu? Duk wanda ya zama ɗan agwagwa a gidansu, sai dai a bi shi ba dai ya bi ba, yana da wahala ya kawo gidan ci gaba. Jama'a, muna cikin wani hali. In ba mu san halin da muke ciki a arewa ba, wallahi mu farka, mu tashi tsaye kafin a tashe mu, mu tashi tsaye kafin a tashe mu. Abubuwan suna da yawa, lokacinmu ne yake karewa saboda abubuwan kamar rasa abin da za ka yi magana kai. Kuma wannan abu ne da ya dame mu. Manzo Allah ya ce man lam yahtamma li amri almuslimina falaysa minna. Wanda bai damu da damuwar al'umman nan ba, annabi ya ce baya cikin mu. Dan haka dole mu damu da damuwar al'umma. Wanda yake dan siyasa ne, wanda yake dan kaza ne, kowa ya yi haƙuri, a zo a san meye abin yi, za a kwaci kai. Idan ba haka ba, to ba mu san abin da zai zo gobe ba. Tun ana ɓalla ma'aikata kaza ana yin yamma da ita, ana ɓalla ma'aikata kaza ana yin yamma da ita, malam, wata rana mu za a ɓaɓɓalla. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.